Ku ne kuke ganin tashin alkiyama da Allah yake faɗa ma manzon Allah. Manzon Allah ya ce tashin alkiyama ya kusa. Allah ya ce masa tashin alkiyama ya kusa. Ku kuke ganin tashin alkiyaman da nisa.
إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا.
Innahum, su suna ganin tashin alkiyama, da waɗanda suke inkarin tashin alkiyama, da waɗanda suke musun tashin alkiyama, innahum, su suna gani, innahum yarawnahum, suna gani ba'idan, tashin alkiyama na da nisa, wa narahu, Allah ya ce mu muna gani tashin alkiyama kusa ne. Saboda haka idan ka ɗauki kwanakin Allah ɗin, Allah shi kwana ɗayansa misali, idan ka ɗauka kwana ɗayan Allah shekara 1000 ne, to idan yanzu da manzon Allah tun yana da rai ya ce tashin alkiyama misali da zai ce, misali aka ce shekara 5000 ya rage, to yanzu a rayuwar manzon Allah daga can yanzu sauran shekara 2000 da waɗansu matsatsaku, ko kuma shekara 3000 da waɗansu matsatsaku, ko ba ka ba ne? To idan zamanin manzon Allah tashin kiyama ɗin sauran shekara 2000 ne a tashi, to yanzu mun ci shekara 1000 tsakaninmu da hijira, shekara 1446. Kaga sauran ɗarurruka ne ya rage tashin kiyama. Duk ba ku gane wannan ba. Ku za ku ga tashin kiyaman da nisa, amma Allah ya ce mu muna kallon tashin alkiyama kusa ne, in ji Allah. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki baya son irin wannan. Ku mata, ni'iman mata, burgewan mata, cin nasarar mata, har in dai ta yi auren nan, to ta yi haƙuri ta saukar da fikafikenta. Ba iza, babu gadara, ba alfahari. Mijinta ya zama abokinta, mijinta ya zama wanta. Idan abu ya zo ya tare mata. Abokinta shine babu laifi su zauna, in ta ga dama ta sa hannu ta riƙe kafaɗan shi, ana wasa, ana ko in ga dama a yi kokowa, in akwai swimming pool a sa kayan wanka, gida ba kowa, swimming pool nasu ne, ko a saman bene ko swimming pool ɗin a ƙasa ne, a kulle gida su yi wasa da mijinta a ruwa, babu laifi wannan. In ta sha ruwa ya ɗan ciro ta, ya ɗan In gidan ɗin akwai katifa na jido, na kokowa na jido, su yi kokowa. In ya ga dama ya maka ta a ƙasa, in ta ga dama ta maka shi, duka wannan abokinta ne. Mijinta ya zama babanta. In ya zama babanta, in ta yi abu ba daidai bai mata faɗa. Kada yana mata faɗa kuma ta zauna ta yi haka. Ita wai ba a mata faɗa, wai ita dole ita shagwababbiya. Yana mata faɗa sai ta zauna haka. Yana shigo ya ce, "Assalamu alaikum." Haba wa, haba Ngozi, baki san abin da kika yi. Oh, sorry. To zai baka miki Ngozi. Haba, haba baby, menene ne? Oho. Kai ka sani. An daɗe ana yi. Haba, ba kya yafewa? Baki ji abin da Allah ya faɗa ba? Menene?
وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Babu wanda zai zauna a gidan duniya baya faɗa da ɗan uwansa. Mata da miji dole akwai faɗa, ko tana da mulki ko yana da mulki, ko gidan akwai kwanciyar hankali, dole sai an ɗan samu misunderstanding, ɗan saɓani kaɗan. In har gidan manzon Allah duk haƙurin shi nan za a ɗan samu wato abun nan, wani ɗan fushi kaɗan, wani gida ne ba za a samu ba? Babu. Don haka ku mata ku yi haƙuri, babu laifi miji ya miki laifi. Idan ya miki laifi, in ya ce yafe mini, yafe, ya fi mo, yafe shi, ki yafe mishi. Allah ya ce wa in ta'fu, in kuka kau da kai, wa taghfiru, kuka gafarta ma junanku abin da kuka yi. Don Allah, let bygone be bygone, sorry, I can't repeat again, wallahi ban karawa wannan daga wannan ya wuce, wallahi mai gida kai haƙuri, ai ba wani abu. Sai ga shi matan shi ma ba ta fushi. Kai ma babu laifi in an maka abu kai fushi, amma an ce ka yafe kuma ka sake fiska. Haka ake son zamantakewa.